العالمين، والسلام على من اتبع ومن والاه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci, tsira da aminci su ƙara tabbata ga abu da ƙofar nan, ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, yau muna ranar Litinin, muna 7 ga watan Ramadana. 8 ne? To, na yi irin ta Fulani kenan, na rage. Ko su ƙara suka yi ne? 8 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 ko? A, ba ni ƙaramin yafi. 45 hijira na alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina. Miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara nawa? 3 dai, na san yau 18 ne ko? 18 ga watan 3 ko? 2024. Duk ka san ba iya muka yi ba, saboda ba mu da salary. Ba iyawa muka yi ba. ‘Yan uwa, a gurguje za mu amsa tambayoyi guda uku. Mu shiga karatunmu kai tsaye. Mai tambaya na farko ya ce, kamar yadda ya turo a message, ya ce yana anguwan Umarari, don Allah yaya zai yi ne, abin yana damunsa, kasuwancinsa irin kasuwanci ne na mata, ga watan Ramadana mata suna kwalliya suna tahowa gunsa, kuma wasu lokutan hankalinsa yana tashi. To, saboda kiyaye azuminka, saboda kiyaye azuminka ba za a hana ka kasuwancinka ba, amma don kiyaye azuminka da za ka yi ƙoƙari, saboda kar abin azumin ya kubuce maka, da za ka yi ƙoƙarin ka canza sana'a, ko kuma dai ka yi abin da za ka yi ka kiyaye kanka daga wannan harin da shaidan yake kama ka. Ina fata an gane. A zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum kamar haka yana da shago a birnin Madina, amma a baya-baya ne, ba a cikin gari ba ne. Mata sukan iya zuwa masa ko da wani lokaci su siya kaya, hatta irin wannan kamar yadda wannan ya yi tambayar. Ɗaya daga cikin matan ta zo dab da shi, shi kuma sai ya kama ta ya sumbace ta. To abin kasan sahabbai a wancan lokacin, sahabbai suna da tsoron Allah da ya wuce na wannan zamanin. Shi kaɗai yana zaune sai ya tuna da abin da ya yi, ya ce, "Kai, ban kyauta abin da na yi ba, bari in je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shine mai addini, ya nema mana mafita." Da ya je wajen Manzon Allah sai ya tarar da Annabi da sahabbai da yawa suna zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai yana kishingide a wani lokacin. Mutumin ya yi sallama, ya ce masa, "Ya ma'aikin Allah, inni alajtu imra'atan fi aqsal Madina, fa asabtu ma duna an amassaha, fa ana hadha, fa aqdi fiyya ma shi'ta ya Rasulullah." Ya ma'aikin Allah, na yi mu'amala da wata mace, amma na sumbace ta ne ban sadu da ita ba. Gaya min hukunci na, kar Allah ya kama ni ranar kiyama. Su sahabbai suna jin tsoron jin kunya ne na ranar kiyama. Ina fata an gane. Ba irin mutanenmu na yanzu ba. Mutum ya yi abin da ya ga dama zai ce kiyaman abin da zai faru ya faru. Da mutane sun san kiyaman da abin da kiyaman ta kunsa, wallahi gwara ka ji kunya a nan duniya. Baka ji ba ne annabawa da kansu suna cewa, "Ya Allah, kar ka kunyata mu ranar kiyama"? Daga cikin addu'o'i yake, "Wala tukhzina yawmal qiyama."
Ya Allah, kar ka tozarta mu, kar ka kunyata mu ranar kiyama. To shi sahabin nan da ya zo ya gaya manzon Allah haka, alayhi salatu wassalamu, sai ya ce masa, ya ma'aikin, a bar surutu. Alayhi salatu wassalamu sai ya ce masa, ka san surutu in ana yi wannan da wannan suna magana yana ɗauke hankalin mai karatu. Mutumin da ya zo ya yi tambayar, da ya ce ga abin da na yi, manzon Allah bai ce masa komai ba. Sayyidina Umar sai ya ce masa, lakad sataraka Allahu, Allah ya rufa maka asiri, daga kai sai ita. Law satarta nafsaka, ina ma da kayi wa, ina ma da a ce kai, law satarta nafsaka, ina ma a bar su su shiga su zauna, duk wanda suna da wurin zama a bar su su shiga su zauna. A bar su su zauna, bar su su zauna, a bar su su zauna, bar su su zauna, bar su su zauna. Mutumin da ya zo jin karatu a bar shi a ko'ina ya zauna. Kawai abin da ba ma so, kar a toshe hanyar wucewa. Ina fata an gane. In mutum ya ga dama ya zo ƙarƙashin nan ma, ni zan ba shi waje ya zauna. Kawai ƙofa ne ba na so a toshe. Ina fata an gane. Ai ƙaunar addini ne. Ai wani yanzu haka yana zaune ya lilo yake buga. Ƙaunar addini ne yake sawa mutane su zo su saurari ayoyin Allah da hadisan manzon Allah. To aka nuna ma mutum, lakad sataraka Allahu nafsak, lakad sataraka Allahu law satarta nafsak. Allah ya sitirce maka da ka sitirce wa kanka. Falam yarudda an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama shay'an. Manzon Allah bai mayar da amsan komai ba. Mutumin nan ya sake tashi ya ce, ya Rasulallah, ka ji abin da na gaya fa, ya Rasulallah, ga abin da na yi, na sumbaci mace ce ba tawa ba, ina son kai mun hukunci, ba na son ranar kiyama Allah ya kama ni da laifi. Falam yarudda annabiyya sallallahu alaihi wasallama shay'an. Manzon Allah bai sake miyar masa da ansa ba. Shiru manzon Allah ya. Dan me yasa bai miyar masa da ansa ba? La yantiku anil hawa. Manzon Allah baya furucin son zuciya. Mutumin nan ya tashi har ya gaji ya tafi. Da ya gaji ya tafi, me zai faru? Sai wahayi ya sauka. Allah ya saukar da wahayi. Sai aka ga manzon Allah kamar bacci ya fara kama shi. Sahabbai dama in sun ga manzon Allah kamar bacci ya kama shi, sahabbai sun gane cewa a wannan lokacin lalle akwai kamar saukowar wahayi. Ina fata an gane. Alayhi salatu wassalamu, bayan an kammala masa wahayi, sai ya ce, ina mai tambaya? Sai aka ce ai ya tafi. Annabi ya ce aje a kirawo shi. Yana shagonsa aka je aka kirawo shi. Da aka kirawo shi, sai annabi ya ce masa, hukuncinka tun ɗazu da kake magana ban mayar maka da ansa ba. Ni ba na magana son zuciya, duk abin da a nan aka nemi hukuncinsa sai Allah ya ba mu umarni kafin mu yadda. Ba ma yin ana ganewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa mutumin wannan ayan, akimi salata tarafa in nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'ati zalika dhikra liz-zakirin wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wannan ayan alaihi salatu wassalam ya karanta masa. Idan kai sallan azhar, ma'anan ayan kenan, aqimis salata, ka tsayar da sallah, tarafa in nahari, gefen rana. Abinda ake nufi shine sallan asubahi da azhar da la'asar. Wa zulafan min al-layli, ina fata an gane, idan rana ta gushe, abin da ake nufi sallan magariba da isha'i. Ina fata an gane. Idan salloli guda biyar ɗin nan, duk lokacin da kai, kar ka tashi ka bar gurin, ka zauna ka ringa yin istighfari, ka ce ya Allah na tuba akan abin da na yi, na sumbaci matar da ba tawa ba, ya Allah na tuba, na tuba, na tuba, ka ringa faɗan haka. Sai mutumin ya tashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ali khasa, wannan hukuncin ni kadai ta saukowa, amli auli ummatika amma, ko ga al'ummarka ne gaba ɗaya?
Manzon Allah sai ya ce masa, bal li ummati kafa, duk al'umma ta in wannan laruran ya same su, wannan shine hukuncin su. To kaga mun amsa tambayan wanda ya aiko daga Umarari cewa mata suna zuwa shagonsa, gashi kuma da Ramadana. Mun gaya maka kuma shawaran da ya kamata kai. Ina fata an gane. A gurguje kenan. Tambaya ta biyu, addu'a bayan sallah, za mu amsa ta. Malami ne idan aka idar da sallah sai ya juyo ya ce, salati 10 ga annabi. Wannan abun ya inganta ko bai inganta ba? To addinin musulunci yana tafiya ne a babi na tazkira. Ina fata an gane. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa na amfanan mu'minai. Duk abin da manzon Allah bai yi ba, in ka ce ba shi da kyau, ka jahilci addinin musulunci. Eh, annabi bai sa irin kaya irin namu ɗin nan ba. Ina fata an gane. Annabi bai sa abinci irin yadda muke ci a bakinsa ba. A yanzu abincin da muke ci mu tsaya mai sallah a cikin mu akwai wannan abincin, annabi bai ci su ba. Magi manzon Allah bai ci ba, gaya musu, ka gaya kowa, manzon Allah bai amfani da dunkulen magi ko Ajinomoto. Mene abin da mata suke zuwa ɗayan nan? Kori, onga, babu shi. Amma za ka zuba a cikinka kuma ka zo ka yi sallah da shi. Baka san wani sinadari suka sa a ciki ba, baka lissafin wannan sinadarin zai iya taba maka mutuncin addininka ko mutuncin tsarkin jikinka, baka sani ba. Ina baka yi lissafin nan ba, ɗanɗanon kake lissafi kawai. Kai in ka cika kwashi, Allahu akbar, zaka zo ka tsaya gaban Allah. To kai nazari ya kai ɗan adam. Addinin musulunci yana tafiya da kowane irin ka'idan da bai saba mata ba. Ana ganewa? Da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabban da suke tare da shi gaba ɗaya, kayan da suke sawa da irin kayan da yanzu mu muke sawa daban ne. Hulunan su da namu daban ne. Ana ganewa ko? Kasuwancin da suka yi da abin da suka ba da sadaka da shi da namu na zamanin nan daban ne. Misali, yanzu ka ɗauki fanka, wannan ba fanka ba ne? Da yanzu za a kashe kowa zai ji zafi, haka ne? Sai wani ya zo yanzu nan sai ya ce, fankokin masallacin nan gaba ɗayansu a cire su, sababbi zan kawo a zuba, zan hada da AC ma kai. A tunaninku in yayi wannan abun za a rubuta masa lada ne ko zunubi? A tunanin kowa musulmi me zai samu? Lada ne ba? To a ina yake a rubuce a hadisi sadaka da fanka, sadaka da kafet? Yanzu mutum ya zo ya canza kafet ɗin masallaci zai samu lada ko bai samu ba? Amma a zamanin manzo Allah akwai kafet? Babu. Akwai fanka? Sifikan da yanzu muke amfani da shi ɗin nan, idan mutum yanzu ya zo ya kawo sababbin sifiku ya rarrabawa masallatai, zai samu lada ko bai samu ba? Ina hadisin sadaka da sifika? Ina zamanin da annabi ya ba da umarnin ai sadaka da sifika? Babu ba? Amma in kai zaka samu lada kuma ba? Thank you. Aje kan janareto, sai ka ɗauki janareto ka ba masallatai, za ka samu lada ko ba ka samu ba? A zamanin manzon Allah ya ce ai sadaka da janareto? Bai faɗa ba. Duk da bai faɗa ɗin ba, ana yi ko ba a yi? In an yi kuma ana zaton za samu lada ko ba za samu ba? Thank you. To addini haka yake tafiya. Allah ta'ala alaihi salatu wassalam yake cewa wa sakata an ashiya'an rahmatan lakum. Allah ya yi shiru da hukunce-hukunce da yawa, bai bayyana muku ba dan ya zama rahama a gare ku. Fala tabhasu anha, kada ku ce sai kun bincika kowane abu sai kun samu dalili. A'a, ai innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi, ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Dangane da wannan ayan, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ina fata an gane.
Na'am.
Malami in ya juyo Ana sallama in ya ce muku salati 10 ga Annabi, abin da ya faɗan yana da kyau ko ba shi da kyau, wannan shine abin da za lura. Wa ya ce a yi wa salatin? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Shin an yi umarni a yi wa Annabi salati ko ba ba da umarni ba? An ba da umarni. A wace aya? A cikin Suratul Ahzab Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi Muhammad salati. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Annabi Muhammad, sallu alaihi, kuma ku yi masa salati. Ina ne inda ya fi dacewa a yi wa manzan Allah salati? Lokacin da aka yi sallah. Limamin ku ya juyo ya ce ku yi wa Annabi salati. Wasu kuma a cikin musulman suna zaton wannan limamin abin da ya faɗa ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Ko kuma malamin ya juyo ya ce kul huwallahu 11, Allah ya gafarta wa mamatanmu, bai ce mamatan gidanmu ba. An gane, shi limamin ba mamatan gidansa yake magana ba, a'a, mamatan musulmai. Tsakani da Allah, inda da akwai insaf, inda da akwai adalci, za a yi adalci, a cire son zuciya, a jefar da shi, a yi magana akan adalci. Shi limamin nan da ya ce a karanta kul wallahu 11, Allah ya gafarta wa mamatanmu, wannan malamin taimako ya yi muku ko kuma ba taimako ya muku ba? Taimako ya yi. Kai ma a gidanku akwai wanda suka rasu, shi ma limamin akwai wanda suka rasu a gidansu, wancan wanda bai zo masallacin ma akwai wanda a gidansu an musu rasuwa. Duk sai ya ce a haɗa a yi wa mamata. A gefe kuma wani yana cewa abin da limamin ya yi ba daidai ba, wai manzan Allah bai yi ba. Manzan Allah ya ce idan ka shiga makafarta ka karanta kul huwallahu 11, ka ce wannan kul huwallahu 11 na ba mamatan da suke ciki, a take za a saukar da mala'ika. Mala'ikan za a ce masa ka irga mamatan da suke cikin makafartan nawa ne, kaburbura tun da aka fara binne mutum nawa ne anan. In mutum miliyan 2 ne, miliyan 3 ne, miliyan 4 ne, wannan kul wallahu 11n da kai za a ɗauki adadin mamatan gaba ɗaya a baka ladansu. Ana gane karatu? To min babil aula, ƙofa ta farko shine bayan kun yi idan da sallah ku yi wa mamatan ku addu'a, yana da kyau. Malami in ya juyo ya ce hasbunallahu 11, Allah ya ɗauke mana, bai ce Allah ya ɗauke mun ba, Allah ya ɗauke mana bala'i. Malamin na ya kawo taimako kuma ya kawo ba? Duka wannan hasbunallahu wa ni'mal wakilu shine maganin masifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka dawo daga yaƙi da sahabbansa, sahabbai suka munafiki daga cikin munafukai yazo ya ce innan nasa kad jama'u lakum fakhshawhum, ga su fa waɗanda kuka baro wajen su din yanzu sun sake haɗuwa, za su sake yaƙan ku. Fazadahum imana, sai imani ya ƙaru a zuciyarsu. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil da suka faɗa din, sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi. To anan zaka gane cewa hasbunallahu yana maganin bala'i. Ina fata an gane. La haula, malami in ya juye ce la haula 11, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, wannan malamin ci gaba ya kawo muku. La haula guda ɗaya ma tana maganin cututtuka guda 99, in ji manzon Allah. Idan ka ce la haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billahi, sai da Allah, al'aliyu, madaukakin Allah, al'azimu, mai girma. Ina to kaga la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim, idan ka faɗa so ɗaya zai ma maganin cututtuka guda 99. To ina ga wanda ya karanta 11, ina ga wanda ya karanta 100, ina ga wanda ya karanta 1000, ina ga wanda ya karanta 100,000, 200,000. Sayyidina Abdullahi bin Qais sahabi ne na manzon Allah. Manzon Allah ya dafa kafadarsa ya ce masa ya Abdullahi bin Qais, ya kai Abdullahi dan Kaisu, ala adullaka, shin ba zan shiryar da kai bane, ala kanzin min kunuzil janna, in gaya maka wata taska mana a cikin taskokin aljanna. Kultu bala ya Rasulullah.
Sai ce, ya ma'aikin Allah, gaya min wace taska ce daga cikin taskokin aljanna da kake son ka gaya min. Annabi ya ce, qala qul la haula wala quwwata illa billah. Ka ce la haula wala quwwata illa billah, hiya kanzun min kunuzul janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna. Ina fata an gane. La haula. To malamin da ya juyo ya ce ku karanta la haula 11, idan kai masa mummunan fahimta, wannan kai da Allah ne. In ka ce ba sunna yake yi ba, wannan kai da Allah ne. Abin da ya karanta dai duka ayoyi ne da hadisai, ina fata an gane, da addu'o'in da manzon Allah ya koyar. Addu'a bayan sallah din, idan ka ga dama kai kaɗai kai abunka, ina fata an gane. Idan malamin ya faɗa, dan me yasa malaman suke faɗa ɗin? Tunatarwa ne, babu ce ta tazkira, wa zakkir fa inna zikra mu'min, ka tunatar domin tunatarwa na amfanan mumunai. Malamin idan ya juyo ya ce ku karanta abu kaza, ya tunatar da ku ne. Dan me yasa ake cewa salati 10 ɗin? To salati 10 10 a kowace sallah idan kana yi, idan ka idar da sallolinka na rana ɗaya, salloli biyar ɗin, salati nawa ka samu? 50 ba? To akwai hadisin Imam Tirmizi wanda manzon Allah ya ce duk wanda zai karanta min hadisi 50 kullum, ba abin da zai hana shi shiga aljanna. To malamai sai suka ce to tunda 50 ɗin nan, wani yanzu ka ce masa ya yi salati 50, ka haɗa shi da aiki. Malamai suka ce to a rarraba shi mana, 10 a sallan azhar, 10 a sallan la'asar, 10 a sallan magariba, 10 a sallan isha, 10 a sallan asubahi da sauransu. An irga salloli guda biyar ɗin, an samu 10 10 10 10 sau biyar shine 50. To dan Allah, me laifin malaman nan? Ana gane karatu dai ko? To addu'a bayan sallah, littattafai na fikihu duk sun zo da addu'o'i, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ya koyar da addu'a kuma ya ba da adadi. Manzon Allah, sayyidina Abi Huraira, sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ya ce masa, ya Rasulullah, inni idza ra'aytuka tabat nafsi wa qarrat aini, idan na kalle ka zuciyata ta sai sanyi, idanuwa na ta sanyi, ina son ka ya Rasulullah. Sai annabi ya ce masa, bari in gaya maka wani abin da za ka yi. Anbi'uni an kulli shay'in, ya Rasulullah, sanar da ni akan komai. Sai annabi ya ce kullu shay'in khuliqa min al-ma'i wa sai ya irga masa hadisin dogo ne, daga ƙarshe sai ya karanta masa addu'a, ya ce ka ringa cewa ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu asli li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Kowane sallan ka kai so uku uku. An samu adadi ko ba samu ba? Annabi Allah ya ce ai uku, ya hayyu ya qayyum, kowane bayan sallah. Hadisin Tariq bin Hashim al-Ashja'i as-sahabi, wanda Imam Muslim ya kawo hadisinsa, wani mutum ne da ya musulunta ya zo wajen manzon Allah. Manzon Allah sai ya koya masa addu'a na bayan sallah, ya ce kowane bayan sallanka ka ringa cewa Allahumma gafirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni, ka ringa faɗa so uku. Kaga an samu addu'a, an samu adadi. Ka ringa faɗa Allahumma gafirli, ya Allah gafarta min, warhamni, ka ji kaina, wahdini, ka shiryar da ni, wa'afini, ka bani lafiya, warzuqni, ka azurta ni. Manzon Allah ya gaya mutum ya ce ka ringa faɗa so uku a kowane bayan sallanka. Fa inna haula'il adiyya, wannan addu'o'in, tajma'u laka dunyaka wa akhiratuka, zai baka abin da kake so na duniya da na lahira, zai haɗa ma gaba ɗaya. Ina fata an gane. Idan muka dubi wayannan addu'o'in, waye ba da su duka? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ashe addu'a a bayan sallah da yawa ne. Ina fata an gane. Akwai musamman ma tasbihi. Tasbihi da yawa mutane ba sa yin wannan tasbihi in an yi sallah uku mutum ya tafi. Dole ne ka zauna ka yi tasbihi bayan sallanka. Subhanallah 33, walhamdulillah 33, wala ilaha illallah Allahu akbar 33. Manzon Allah ya ce man sabbaha fi dubri kulli salatin 33, wa hamidallaha 33, wa kabbara Allah 33, fatilka 99, thumma qalat tamamul mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghafara Allah lahu. Idan ka ce subhanallahi so 33, walhamdulillahi so 33, wala ilaha illallah Allahu akbar so 33, 33 ukun nan in ka haɗa su zai baka 99 ne. Fatilka tis'atun wa tis'in zai baka 99. Cikoto na ɗarin sai ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka faɗa, manzon Allah ya ce za a gafarta maka da zunubanka. Kai, a wata riwaya ma annabi ya ce zunuban naka, koda zunubanka ɗin sun kai adadin kwanakin duniya yawa, Allah zai gafarta ma. To amma ya kake gani da yawa mutane in suka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wuf, mutane sun tashi, babu wannan addu'ar. To manzo Allah ya koyar da addu'a bayan sallah, ina fata an gane. Addu'o'in suna da yawa, littattafai na azkar da tazkar duk in ka duba zaka ga addu'a ba da salatul maktubat, au al-adiyya ba da salatul maktubat, au al-azkar ba da salatul maktubat. Za ga duk malamai sun rubuta shi. Bayan sallah akwai addu'o'in da mutum ya kamata yi, amma mutanen mu yawanci ba sa yin addu'a bayan sallah. To a kula da addu'a bayan sallah, a lokacin da liman yake faɗa kai, in kuma ba za ka yi na liman ɗin ba, kai naka na kanka. Mahallin shahid, abin da ake buƙata shine nuktan kai addu'a a bayan sallah. Ina fata an gane. Duk wanda baya yin addu'a bayan sallah, Allah zai sa mala'iku za su ce Allah ba ruwansa da sallanka, sallan ma Allah ba zai karɓa ba. Saboda me yasa? Kai baka damu da addu'an ba. Addu'a kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan ibada. Ana gane karatu ko? To mun ba da wannan ansan tambayar. Tambayoyi guda biyu kuma za mu bar su a ƙarshen tafsir namu. Bismillah, akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, kulli man, ka ce na waye ne, ma fi samawati wal ard, abin da yake cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Ka tambaye su ya Rasulallah, kul, ka ce da su, ma suwa, ma kafuran da suke jayayya da addinin musulunci. Liman, nawaye ne, ma fi samawati wa ma fil ardi, ma fi samawati wal ardi, abin da yake cikin sammai bakwai da kasai bakwai, na waye, mallakin waye? Kulillah, ka ce na Allah ne, ko ba su faɗa ba, ka ce na Allah ne.
Na'am.
Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa rahama, zai ji kanku, Allah ba zai azabtar da mutum haka kadai ba. Duk abin da kake ji an hallakar da Adawa, Samudawa ɗin nan, Allah ya ce wa kullan akhadnahum, wa kullan akhadna Bizambi, mun kama su da zunubansu, amma Allah baya kama mutum haka kawai ya azabtar da shi, baya wannan cin zalin.
Bizambi.
Ina fata an gane. Da in Allah ya ga dama zai ɗauki kowa ya sa shi aljanna, amma in an yi haka ba yi wa wasu adalci ba. An gane? Yanzu za ka yadda ne ga barawo an je da shi gaban alkali, ya ba da kuɗi an ƙyale shi, an cutar da kai, ko kuma mutum ya zalunce ka, ko kuma irin wanda suna satan kuɗin 'yan Najeriya, suna ketarewa da suna ƙetare kuɗin da shi su kai garin Turawa su ajiye ɗin nan, kawai sai ka gansu suna shiga aljanna. Za ka yadda? Akwai adalci a nan? Bayan kai yunwa ya kama ka, akwai kuɗin ka ba baka ba, akwai hanyar da ya kamata a yi maka ba a yi maka ba, akwai abubuwan da ya kamata a kyautata maka ba a yi maka ba, kuɗin naka Turawa suke amfani da shi, wanda ya kai aje wannan kuɗin sai ka gan shi a aljanna. Za ka ji daɗi? Shi yasa Allah mai adalci ne. Ina fata an gane. Allah mai adalci ne, shi yasa kwata-kwata ya ce shi rahama ne aikinsa, zalunci ba aikinsa ba ne. Allah ta'ala ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci, ba zan zalunci kowa ba.
Daidai da miskala zarratin, inna Allah la yazlimu nasa miskala zarra. Allah ba zai zalunci mutane da gwargwadon miskala zarra. Kwaron da ake ce masa zarra zai iya zama akan kwan idonka ba za ka gan shi ba. To irin ƙaramin zalunci haka ma Allah ya ce ba zai ba. Inna Allah la yazlimu nasa miskala zarra. Inna Allah La yazlimu nasa.
la yazlimu nasa.
Allah ba zai zalunci mutane ba.
Miskala zarra.
Allah ta'ala ya ce inni haramtu zulma, na haramtawa kaina zalunci, waj'altuhu bainakum muharraman, ni ma kuma na gaya muku cewa na sanya wannan zaluncin haramun ne. Kar ka zalunci dan uwanka a kuɗi, kar ka zalunci dan uwanka a kallon banza, kar ka zalunci dan uwanka a bakinka, kar ka zalunci dan uwanka a matsayin shi makwabcinka ne, kar ka zalunci dan uwanka wanda mu'amala ta haɗa ku. Zalunci ne gaba ɗaya. Allah ya ce waj'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci ta zama haramun a tsakaninku. Fala tazalamu, kada ku zalunci kanku. Ina fata an gane, kada ku zalunci kanku.
Na'am.
Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa rahama. Rahama, waye ne babban rahama na Allah? Waye ne babban rahamar Allah?
Annabi Muhammadu.
Manzan Allah ne babban rahamar Allah. Irin rahamaniyar manzan Allah, ba jiya mun ba ku labarin annabawa idan suka fusata suna yin addu'a mummuna ga al'ummarsu ba? Manzan Allah bai taɓa yin addu'a mummuna ga al'ummarsa ba.
Na'am.
A Ta'ifa yara ƙanana aka sa, munafukai suka sa yara ƙanana da duwatsu suka ringa jifan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har da jini. Mala'ika na duwatsu ya sauko ya ce Allah ne ya aiko ni, kowa da sunansa dutse zai sauko a sama ya danne shi. Manzon Allah ya ce a'a, wannan alfarman da Allah ya yi min ina son ya zama rahama ga wayannan mutanen, Allah ya shirye su. Kawai ya ɗaga hannunsa ya ce Allahumma hdi qaumi, ya Allah ka shiryar da wayannan mutanen nawa, fa innahum la ya'lamuna, su ban san ni wane ne ba. Yanzu a wannan shugabannin 'yan siyasan nan su je wani anguwa a jefe su mana ka gani, sai sun tura jami'an tsaro za a ce a kama kowa. Ina mulki a nan? Ina tausayi a nan? Ai dama an ka zama babba kai juju ne, kana tafiya wani zai zage ka, wani zai maka kaza. Ina fata an gane. Ga annabin annabawa, limamin manzanni, jagoran kowa, ma'adalci, mahaƙurci, wanda Allah ya duniya dan shi, lahira dan shi, Annabi Muhammad, da aka jefe shi za a saukar da ruwan duwatsu, za a ɗauki mataki, sai ce Allahumma hdi qaumi, ya Allah ka shirya da jama'an da suka jefe ni ɗin nan, fa innahum la ya'lamuna, ba san martaba ta ba ne. Da wa ake yin koyi? Da manzon Allah. To shugabanni su yi koyi da manzon Allah. Ina ba ta an gane. Idan ka je wani anguwa amma ihu, sai ka gyara halinka. Ba mamaki bohol nasu ne baka gyara ba, ba mamaki baka yi musu titi ba ne. Ina ba ta an gane. Ba mamaki ƴaƴansu sun gama makaranta, ba hanyar da za a ɗauke su aiki. Abubuwa ne, liability yayi yawa. Siyasa, me yasa ake cewa siyasa ɗin? Inda kaga an ma ihu ko kuma ba su tashi sun gaishe ka ba, sai ka kira su ka ce wai yayi, me yake faruwa ne? Naga an mun ihu a anguwa kaza, me ne damuwar su? Haka ake, wannan shine siyasa. Amma ba wai ba, an gane ai. Ba a kuntatawa dan adam. Ba mamaki idan kai wa wani rangwami, Allah ya maka rangwami. Ina fata an gane. Da manzon Allah ya yi musu rangwami, ya ce ya Allah kar ka sauka da duwatsun, ka shirye su. A anguwan ɗa'ifar fa sai aka samu manya-manyan sahabbai su suke wa manzon Allah difa'i. Kaga hikimar manzon Allah. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka yi masa zai ɗauki mataki, da addini bai zo Afirka ba. Yanzu ga Afirka ana karanta Qur'ani, ana karanta hadisai, duk ilimin addini akwai shi a Afirka. Haka ne? To haƙurin manzon Allah ne ya kawo haka. Haƙurin manzon Allah shi ya kawo haka. Inda manzon Allah bai yi haƙuri ba, da addini ba zai kawo ga haka ba. To duk shugaba ana so ya koyi da waye? Da manzon Allah. Allah ya ce kataba ala nafsihi rahama, babbar rahamar kuma mun gaya muku, Manzon Allah shine rahama. Manzon Allah da kansa a cikin hadisi ya ce, "Ana rahmatun muhdat." Ni manzon Allah din rahama ne, kyauta Allah ya baku ni. Kyauta Allah ya ba wa mutane, manzon Allah rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ga mala'iku, rahama ga mummunai, rahama ga kafirai, rahama ga munafukai, shi kadai Annabi Muhammad. To a nan ana so mutane su lura, in aka ce rahamaniya ta Annabi bai takaitu ga mutane kaɗai ba, kowa rahamaniyar manzon Allah ya shafe shi. Ina fata an gane. Kataba ala nafsihi rahama la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Allah ya ce la yajma'annakum, wannan lamun lamul qasam ce. Allah ya rantsa ya ce wallahi ranar kiyama zan haɗa ku waje ɗaya gaba ɗaya. Wannan kiyaman da ake gaya muku ɗin nan, la raiba fihi, kuma babu kokonto a cikinta. Za a yi tashin kiyama jama'a. Mutumin da bai shirya ba ya shirya. Menene shirin da za ka yi wa kiyama? Kai aiki mai kyau. Ba a tafiya da kuɗi, ba a tafiya da mata. Ka ce wai nan ai mata na ne ai, ko ƴaƴana ne ai. Yawma la yanfa'u malun, baka karanta ba ne? Ko ba karantar da kai yawma la yanfa'u malun wala banun ba, illa man atallaha bi kalbin salim? Rana ce wanda gaba ɗayanta a lokaci guda Allah zai ce kowane kabari ya fita. A cikin kabari ɗaya sai mutum 100 su fita. Saboda me yasa? Shekaru aru-aru da ya wuce wani an binne shi ya zama kasa, wajen ya zama ba komai, an fasa an sa wani a wajen. A kabari ɗaya sai mutum kamar fari haka mutane za su. Yawma izin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Zaka ga mutane a warwatse ko ina, kowa yana gudu yana nufan inda manzon Allah yake dan aje a tsaya a yi hisabi. To ranar tashin alkiyama da yawa mutane ba su yi imani da ita ba yanzu haka a musulmai masu sallan ma. Wanda ya yi imani da ranar tashin alkiyama shine zai kashe musulmi dan uwansa? Wanda ya yi imani da ranar tashin alkiyama shine zai ga mutane suna cikin yunwa ya je ya ɓoye kuɗinsu a cikin garin Turawa? Wanda ya yi imani da ranar tashin alkiyama shine za a bashi abu ya je ya raba, ba zai raba ba? Musulmai suna cikin wani yanayi, ka riƙe kuɗinsu kana zaune, kuma ka yi imani da ranar tashin alkiyama ba ka yi ba. To wannan ranar tashin alkiyaman zai zo, la tatikum illa baktatan, ba zai zo muku ba face kwasam, ko kun shirya ko ba ku shirya ba, amma ranar ranar Juma'a ne. Ba Ladi ba ne, ba Litinin ba ne, ba Talata ba ne, ba Laraba ba ne, ranar Juma'a. Faruwar kiyama ranar Juma'a, in ma kun shirya in ma ba ku shirya ba. Ina fata an gane. Ranar da zai faru wannan, Allah ta'ala ce la yajma'annakum, wallahi za mu tara ku waje ɗaya. Wannan ranar tashin alkiyama la raiba fihi, babu kokonto a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a yi tashin kiyama, amma fa za a yi ta ne akan ashiraran mutane, mutanen da babu Allah a ransu, babu addini a ransu. Za a yi tashin alkiyama, wani mai yadi ya ɗauko yadinsa zai yanka, wannan yana ciniki yana so a yanka a bashi, wannan ya siyo namansa zai ci, wancan yana tsaye yana magana da wani. A haka tashin kiyaman zai faru. Kuma ranar tashin alkiyama in zai faru, alamun da manzon Allah ya ce na tashin alkiyama da yawa ya bayyana a ciki. Ya ce za ka ga mata kasiyatun ariyatun, mata ga tufafi a jikinsu amma kamar babu tufafi, suna tafiya ma'ilatun, suna rangwada suna tafiya, ba sa jin kunyan maza. Ba mu gani ba ne? Alamun tashin alkiyama ne. Yara iyayensu za su ringa jin tsoronsu akan da kai ka ji tsoron babanka da mamanka, wai mamanka da babanka ɗin ne suke jin tsoronka. Alamun tashin alkiyama ne. Ina fata ana ganewa. Daga cikin alamun ashiratu sa'a yake alamun tashin alkiyama, za ka samu malami guda ɗaya tak Ya san ba abin daidai ba ne, sai je ya karbo contract ya zo ya kashe mutane, kamar yadda 'yan Boko Haram suka yi. Contract ne. A lokacin da ake gaya mutane in fa, in fa, in fa, mutane suna kamar addini ne. Daga ƙarshe kai malami in ba carbi ya ka san ka da shi ba, wa ya san malami da wuka balle takobi har aje ga bindiga? Ko a lokacin Boko Haram da ake ba malamai bindiga, sai da na yi magana, na ce don me yasa za ba malamai bindiga? Malamai da aka san su da addu'a, don me yasa za? Ai don kare kai ne. Akwai kare kan da ya wuce ka dogara da Allah subhanahu wataala? Eh, addu'a na hirzi nawa aka ba mutane? Manzon Allah lokacin da shi da sahabbansa, addu'o'in da suke yi da yamma, addu'o'in da suke da rana, duka ba a cikin littattafai an koyar da mutane ba? To malamai akwai daga cikinsu wanda manzon Allah yake cewa iza zalla alimu zalla bi zallatihi alam. Idan malami ɗaya ya zame, da zamiyar tasa al'umma gaba ɗaya za su zame. Allah ya kiyaye mu. Ina fata an gane. A ji tsoron ranar tashin alkiyama. Allah ya ce la raiba fihi, babu kokonto. Allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka zalunci kansu. Anan khasiru ana nufin zalamu, ina fata an gane. Waɗanda suka zalunci kansu minal kuffari, daga kafirai ake magana, ba daga musulmai ake magana ba. Waɗanda suka zalunci kansu, fahum la yu'minuna, su ne wanda ba su yi imani da tashin kiyaman ba. Amma wanda bai zalunci kansa ba, ya yi imanin za a yi tashin kiyama. Kuma na rantse da Allah, da ba za a yi tashin kiyama ba, da wallahi an cuce mu, mu 'yan Najeriya. Haka kawai hakkokinmu nawa wanda ba mu samu ba, wasu kawai suka riƙe, family and friend, daga su sai 'ya'yansu. Mutum ɗaya sai ya saci tiriliyan 1, tiriliyan, ya je ya ajiye. Me za ka yi da wannan kuɗin? Ya kai azzalimi, azzalimi ne mana. Dan me yasa ba za a gaya musu azzalimai ba ne? Wanda zai saci tiriliyan ko biliyan 10, biliyan 20, ya je ya ɓoye, ba azzalimi ba ne? Kuɗin naku ne, ba na al'umman kasa ba ne? Ai zalunci ne. Ai azzalimi shine wanda bai yarda da ranar tashin alkiyama ba. In ku manzon Allah ka yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in kana neman mutumin da ya zama hasararre, wanda talaka ne a duniya, talaka ne a lahira, shine wanda ya saci dukiyar mutane. Ranar kiyama in aka tsayar da wanda ya zalunci mutane da dukiyarsu, ya ɗauki kuɗi a cikin baitulmal ya je ya ɓoye, akwai barawon da ya fi shi ne? Ana kama barawon akuya, barawon takalmi, barawon hula, barawon menene, barawon mota. To wannan wanda ya sata da bairon, irin mota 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 guda 1000 in ya siya ma shi ba komai ba ne a wajensa. Amma bairon sa na naira 50 ɗin ne yayi wannan sata. Ya saci biliyoyi ya je ya aje, yana kallon mutane a banza yake kallon mutane. To ku jira ranar kiyama yana nan, ranar da Allah zai sayar da kai ya ce maka ikra kitabaka. Za ka faɗi inda ka kai kuɗin ai. Ikra kitabaka, ka karanta littafinka. Kafa bi nafsika yawma, ranka ya isa ya zama shaida alaika a kanka, hasiban, kai wa kanka hisabi. Kai za ka karanta, ya Allah da na zama senata, ya Allah da na zama gwamna, ya Allah da na zama shugaban kasa, ya Allah da na zama chairman ɗin local government, ya Allah da na zama minista, ya Allah da na zama commissioner, duk sai kun karanta. Wannan ranan, iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqatiha kaziba. Za ku karanta, ba wani wanda zai karanta maka. Abinda aka baka na salarinka, wannan naka ne, hakkinka ne. Abinda aka baka ka je ka bawa mazabanka ka riƙe, abinda ka sa bayro ka sata ka riƙe,
Duk ranar kar malaman zamanin na a ce ba su gaya muku ba ne, na rantse da Allah an gaya muku. Duk wanda ya saci kuɗin mutane ya je ya ɓoye a kasan Turawa, ranar kiyama Allah zai tambaye shi. Kuma ranar yau la dinaran wala dirham, babu dinari bale dirhami, rana ne aiki da aiki ne. Babu kuɗi a ranar, balle ka ce eh akwai bankin da na aje bare za a samu, ya Allah ayi min a ba banki, ba masu banki, ba labarin banki, ba labarin kuɗi. Allah zai kira wa 'yan Najeriya ya ce gashi nan wanda ya aje muku kuɗinku a waje kaza, kuka zauna da yunwa, kuka zauna da ishirwa, ba yi muku aiki kaza ba, kuɗinku yana wajen wannan. Za ku yafe masa? Allah ta'ala ya ce, allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka zalunci kansu suka yi asarar rayuwansu, su ne wanda ba su yi imani da tashin kiyama ba. Fahum la yu'minu, kwata kwata ba su yi imani da tashin alkiyama ba. Wanda ya imani da tashin alkiyama, wallahi dole zai la'akari da rayuwarsa. Duk inda an ce ka kai shekara 40, to gaban fa gangara kake yi. Eh, kamar akan tudu ne, gangara yanzu kake yi. Ka lura da rayuwarka, me za ka yi ka je ka tarar da Allah. Wannan shine abin da ya kamata mutane su lura. Allah ya ce man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu in an masa wa'azi ya shiryu ne dan kansa. Wa man dalla, wanda ya bata, ya tafi a cikin batansa, ya ce shi ba ruwansa da wa'azi, fa innama yadillu alaiha, dan kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, nauyin wani ba a daura wani. Allah ya ce man amila salihan falinafsihi, dan kansa, wanda ya aikata aiki mai kyau. Wa man asa, wanda ya muzanta fa alaiha, a kansa yake aikin. Ina fata an gane. Dan haka ayi nadama ƴan uwa, ayi nadama, a tuna da Allah, a ji tausayin jama'a. Idan da za a yi mana adalci a kasan nan, babu mai jin yunwa. Inda za a yi mana adalci, ba gidan da ba POP a garin nan ko a Najeriya. Inda za a yi mana adalci, ba wanda zai sayi janareto a kasan nan. Inda za a yi mana adalci, babu mai bijirewa gwamnati ko yaya yake, domin ana bin gwamnati sau da kafa a Najeriya, au an wa karhan ana bi. To mutanen da sun bi ku, in kun ce ku shiga gida za su shiga, ku fita za su fita, ku zauna za su zauna. Akwai inda ake bin gwamnati a duniya irin Najeriya ne? To mutanen nan da suke bin ku sau da kafa, me zai hana ku yi musu adalci? Ina za ku kai kuɗi? Ina za ku kai kuɗi? Gaya mun wanda a tarihi ka san shi ya tafi da kuɗi lahira kuma ya amfane shi da ya tafi da shi. Babu. To don haka ni ina ganin tunatarwa irin wannan yanzu haka wani honorable din haushin wannan abun yake ji irin wannan karatun. To mu dai ko nan Aso Rock ka kai mu ka ajiye mu, za mu ce kar ku ci kuɗin mutane. Na rantse da Allah zan ce kar a ci kuɗin mutane. Zan ce ai wa mutane adalci, wannan a rubuce yake, dole ne sai kuma mun gaya wa duk wanda ya kamata mu gayawa. Kar ku ci kuɗin mutane, kar ku zalunci mutane, kar a ce ba a gaya muku ba. Mu nan ba malamai ba ne irin na je kanayika, masu takawa ne da gaske. Wallahi, wallahi ba yabon kai nake ba, ni ban ɗauki duniyar nan komai ba. Zuzu in kana kar ka gan mu da wani sa'a, wannan zina ne. Allah, inna Allah jamil yuhibbul jamal au jimal. Ina fata an gane. Allah kyakkyawa ne, yana son kyakkyawar shiga. Ina fata an gane. Amma in ba dan haka ba, wani adon duniya menene, ba abin da ya dame mu. Kuma dole duk wanda aka haɗa shi a tafi da shi akan gaskiya, a gaya masa gaskiya. Duniyan nan na fa in kana raye kana gani fa akwai wanda ka je ka binne ba su dawo ba.
Wasu sun kai ka shekaru, wasu ba su kai ka ba, wasu sun fi ka, haka ne? Kuma walau ishta alfan tana nan, summa alfaini ba'daha, ko ka rayu shekara 1000, aka ƙara maka 1000, kai shekaru 2000 a duniya, fala budda min yawmin tasiru ila alqabri, babu makawa wata rana sai ka ga kanka a cikin kabari. Ina fata an gane. Dan haka kuɗin da wasu suka sata ba za su iya ci ba, ƴaƴansu ba za su iya ci ba, jikokinsu ma ba za su iya gamawa ba. Dan me yasa kuke jin tsoron talauci? To fa kaifa takhafu al-faqra? Ta yaya zaka ji tsoron talauci? Wallahu razikun, alhalin Allah ne yake yin arziki. Allah ba shi ba ne, inna Allah huwa razzaqu, Allah shi yake azurtawa ai. Fa kaifa takhafu al-faqra wallahu razikun wa kad yarzuqu al-atyara. Allah in ya azurta tsuntsaye, tsuntsun da yana sama, manzon Allah ya ba da labarinsa, ya ce law kuntum tawakkaluna ala Allah hakka tawakkulihi la razaqakumullahu kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruha bitanan. Ka ji fa wannan hadisin, manzon Allah ya ce da ku ƴan adam da kun dogara da Allah matuƙar dogaro, da Allah zai azurta ku kamar yadda ya azurta tsuntsaye. Ya ce tsuntsu zai yammaci, da yamma za ta zo ta shiga gidanta a ƙoshe, da safe za ta fita a gidanta da yunwa, kuma da yamma ta sake zuwa a ƙoshe ba tare da ta aje na gobe ba. In ta fita ta san Allah zai bata ita tsuntsuwa. Ko ‘yan adam sai Allah ya ƙyale kun ku dogara da shi? Ba zai ƙyale ku ba. Tawakkal ala Rahman, ka dogara da Allah. In kunta akilan, in kai kana da hankali, wa ya cika bil arzak, ba ma arziki ba, arzak, arziki, arzukoki zai zo maka na ‘ya'ya, na lafiya, na nutsuwa, na hankali, na jin daɗi, na kwanciyar hankali, na kuɗi, na ilimi, duk arziki zai iya zuwa maka idan ka dogara da Allah. Wa ya cika bil arzaki min haisu la tadri, ta inda baka zata. In muna son aljanna, wallahi sai mun gyara halinmu. In muna son aljanna, sai mun daina cin kuɗin marayu. In muna son aljanna, sai mun ringa taimakawa junanmu. In muna son aljanna, dole ne idan mutum ya samu position a gwamnati ya daina satan kuɗin mutane. In muna son aljanna. Ana gane karatu ko? Allah ta'ala ya ce allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Waɗanda suka zalunci kansu, suka asara na rayuwarsu, su ne wanda ba su yi imani da ranar tashin alkiyama. Mugo mun yi imani da ranar tashin alkiyama zai faru. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al insanu allan najma'a izama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Mutum in yana ganin kamar in ya mutu ba zai tashi ba, ya mutu din ya gani mana ko zai tashi ko ba zai tashi ba. Allah zai tada kai, kuma kiyama zai faru, zaka tsaya a gaban Allah. Allah ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa yana da littafi. Na'am, akramakumullah. Walahu ma sakana.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحم وذلك الفوز المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahu, a gare shi yake, nasa ne ma'ana. Duk inda ka ji Allah ya ce, ina fata an gane, lahu, yana magana da kansa ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, lahu indahu ilmu sa'a, da indahu da lahu duk ma'anar su ɗaya ne, ina fata an gane. Lahu nasa ne, au a gare shi yake. Ma sakana fil laili wan nahar, duk abubuwan da suka zamanto nutsassu, ina fata an gane, wanda ba sa motsi, abubuwan da suke motsi, abubuwan da suka zamanto daskararru, ma sakana fil laili wan nahar, nutsuwansu gaba ɗaya yana gurin Allah, na dare da na rana gaba ɗaya. Ina fata an gane. A nan abin da ayan take nufi shine walahu ma sakana fil laili wan nahar, duk wani abin da yake nutsuwa da daddare, duk abin da yake nutsuwa da rana, kama daga duwatsu, kama daga duwatsu, Itatuwa, ina fata an gane, su ne jamadat ɗin kenan ai. Su ne abubuwa daskararru wanda wasu suna motsi, wasu ba sa motsi, amma suna da rai a jikinsu. To, yanayin yadda suke rayuwarsu, rayuwar nasu na ga Allah ne, ku ba ku sani ba. Ina fata an gane. Shine walahu ma sakana fil laili wan nahar. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa huwa samiul, me ya ce?
Alimu.
Al-alimu. Allah shi yake ji motsin dutse, shi yake jin maganan dutse, shi yake jin motsin itace. Ka san itatuwa su ma akwai namiji da na mace, suna saduwa kuma. Wannan saduwan da suke suna ɗaukan ‘ya'ya su haifa, wasu su ɗauki abin nan cikin, za ga wato fure, za ga wasu sun yi, sannan su yi ‘ya'yan da sauransu. Duka wannan wata hikima ce ta Allah. Tasbihin da suke yi da maganan da suke a tsakanin duwatsu da duwatsu, tsakanin itatuwa da itatuwa. Wa huwa sami'ul alim, Allah shi mai ji ne, masani ne. Saboda nutsuwansu, zaka ga dutse ya nutsu ya tsaya kim waje ɗaya. To Allah ya san me yake cikin dutsen kuma me dutsen yake faɗa. Ina fata an gane. Amma a cikin halittun Allah, idan Allah ya yassare maka au ya sakhara maka, zaka iya jin wato muryar wasu halittunsa ba tare da wani ya ji ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Kamar aje ga wajen shugaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga manzon Allah, in ana dara fidda ya ake, manzon Allah kaga yana jin muryan kowane halitta. Dutse, tun manzon Allah yana ƙarami shi yake cewa, "Wa inni la'arifu hajaratan fi tariqil Makka." Ni na san wani dutse a hanyar Makka. Kana yusallimu alayya, yana ce mun, "Assalamu alayka ya Rasulallah," kabla an ub'as, kafin a aiko ni. Bayan an aiko shi ma, duwatsun da suke birnin Madina duk in manzon Allah yana wucewa za su ce da shi, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Kaga yana jin muryar dutse. Lokacin da kafirai suka ce sai ka kira mana wata, wata yanzu kuka kira ta duk duniyan nan ba za ta zo ba. Amma manzon Allah da ya ce, "Ya ke wata, ki taho," ta taho wajen manzon Allah, hatta Allah ya ce, "Iktarabati sa'atu wa shaqqal qamar." Sannan kuma akwai arnan da ya tarar da manzon Allah a tsakiyar daji, ya ce, "Kana ta kiran mutane su musulunta, su musulunta, ni ba zan musulunta ba. Amma in na tambaye ka wani abu, in kai mun zan musulunta." Manzon Allah ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ga bishiyoyi, idan ka kira bishiya ta amsa kiranka, ni ma zan musulunta." Annabi ya ce, "Wannan mai sauƙi ne, ba ni zan kira bishiyan ba, kai zan ba umarni in ce maka ka je ka kira ta, ka je ka kira ta." Yana ga kamar abin ba zai yi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa arnan, "Ka je, kaga wancan bishiyan? Eh, ka ce Rasulullahi ya du'uki, manzon Allah yana kiranki." Kawai wannan kalman zaka faɗa, kai kar ka faɗi komai, wannan kalman in ka je ka faɗa ka ga abin mamaki. Arne ya ga kamar abin ba zai yi ba, ya je wajen bishiya ya ce, "Rasulullahi ya du'uki, manzon Allah yana kiranki." Yana gama rufe bakinsa, famalati shajara an yaminiha wa an shimaliha. Bishiyar sai ta fara jujjuyo da tsayoyinta, hannunta ta hagu, ta hannunka, ta hannunta ta dama, ta yi gaba, ta yi baya, sai ta fito da tsayoyinta cak, tana tafiya tana rubutawa a kasa, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Hatta qamat, har ta je ta tsaya a gaban manzon Allah. Annan ka zai gudu, ya ji tsoro, bai taba ganin irin wannan al'amarin ba. Sai annabi ya ce, "Karka gudu, ka cika alkawarinka." Sai ce, "Kai, kai ɗin nan, ni ba Allah ma zan bauta ba, kai zan bauta, kai ne Allah na." Sai annabi ya ce, "A'a, ba a bautawa wani, ba a bautawa wani." Ya ce, "Sujada da wani zai yi wa wani sujada, la'amartul mar'a an tasjida li zawjiha. Da mata ne za mu ce su yi wa mazajen su sujada, da sujada yana da kyau a yi wa wani. Allah kaɗai ake wa sujada, don haka Allah za ka yi wa sujada, ka cika alkawarin ka." Sai ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya musulunta. Sai annabi ya ce, "To, gaya wa bishiyar ta koma inda take, injini gaya mata." Sai ta faɗa, ya faɗa, me zai faru? Bishiyar ta juyo Hatta dakhalat fi manbitiha, har ta shiga inda tsayoyinta suka fita. Kaga ko manzon Allah yana jin muryan abubuwa jamadat din kenan, abubuwan da suke ba sa magana, amma manzon Allah yana jin muryansu. Ina fata an gane. Yanzu ire-iren wannan abin da manzon Allah ya ji muryoyinsu suna dewa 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 fa. Zan kawo muku a karatu yau muna 8 ga wata ba?
Na'am.
Ko 7 ne?
8.
8, 12 ga wata, ku tuna mun. Zan kawo muku duk irin abubuwan da manzon Allah ya ji muryarsu. Ka gane kimar annabinka, ya fi ai maka wa'azi so 100. Me za ka ji a wa'azin bayan baka san manzon Allah ba? ‘Yan uwa, lokaci ana ɗaga mun hannu, karatu yana yin daɗi kuma lokaci ana ɗaga mun hannu. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana abin da muke yi. Duk wanda ya shigo masallacin nan, bukatarsa babba da ƙarami, abin da yake nema na tsari, abin da yake nema na buɗi, duka Allah ya bamu gaba ɗaya. Azumin mu Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Duk abin da muke nema a zuciyarmu na alkhairi, ya Allah ka fi mu sani, ya Allah ka bamu. Allah ka ɗauke mana masifa da bala'i. Allah ka bawa Najeriya zaman lafiya. Allah ka bawa ƙasashen musulmai zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, mai martaba Allah ya ƙara masa lafiya. Chief Imam Allah ya ƙara masa lafiya. 'Yan siyasa barayi Allah ya shirye su. Masu satan kuɗin mutane Allah ya shirye su. Allah ya shirye su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon Allah, matasan mu Allah ya ba su sana'o'i masu kyau wanda za su yi wa kansu da addinin su amfani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, wanda suke sun riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.